Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Assalamu alaikum yan uwa. Khalisat na marubuciya Maman Abdulshakur.
Kalis ya juya har ya kai bakin ƙofa ya juya ya ce, "Dad, Mom, Ummi, Khalisat na da ciki." Ya ciro wata takarda daga aljihun shi ya ce, "Ga result ɗin." Daddy shi ya fara tashi da sauri ya karɓi result ɗin. Ummi kam toshe bakinta ta yi, hawaye cika idonta tana murmushi tare da tasbihi ga Allah. Daddy ya ga result ɗin bai san lokacin da ya rungume Kalis ba. Alhamdulillah, Haidar ya samu lafiya, Haidar ya warke. Ubangiji Allah ya tashi kafaɗar shi, ita kuma Allah ya raya abin da ke cikinta. Dad ya ce, "Kalis, wata nawa ne?" Kalis ya ce, "Dad, wallahi ƙaramin ciki ne, wata 2." Take Ummi da Hajiya Binazir suka gane ranar. Ana cikin murna Mom Haidar Abuja ya shigo ya ce, Me ake murna haka ne?" Kalis ya ce, "Sista na da ciki wata 2." Haidar Abuja jikin shi ya mugun sanyi, idanun shi suka cika da ƙwalla. Zuwa gaban Ummi ya tsuguna ya ce, "Ummi, dan Allah ku yafe min abin da na yi a baya, sharrin shaiɗan ne." Ummi ta shafa kan shi ta ce, "Ba komai Haidar, komai ya riga ya wuce." Aka ci gaba da yi mishi nasiha. Daga bisani da ya janye Kalis da Haidar suka tafi asibitin. Kalisa lokacin da ta tashi ƙarfe 12 na rana, a firgice ta tashi tana kallon agogo, sai kuma ta fashi da kuka tana, "Yaya Kalis, ka gudu baka kai ni wajen Yaya Haidar ba." Miƙewar da za ta yi jiri ya ƙara ɗibanta ta zube a ƙasa wajen. Da sauri Mom da Ummi suka fito daga ɗakinsu suka ɗaga ta tana sauke ajiyar zuciya. Murya can ƙasa ta ce, "Ummi, jiri nake ta ji, ni ban san me yasa ba." Mom ta ce, "Za ki sha tea?" Ta girgiza mata kai. "Me yake so to?" Ta yi shiru tana kallon ta. Ummi ta ce, "Za ki je wajen Haidar?" Da sauri ta girgiza kai. Ummi ta ce, "Bari ɗan anjima za su dawo sai a kai ki. Yanzu me za ki ci?" Ta girgiza kai. Mom ta ce, "Khalisat, ki magana mana." A hankali ta ce, "Agwaluma nake so." Ummi ta ce, "Da kuma me?" Ta girgiza kai. Ummi ta yi murmushi ta kalli Mom ta ce, "Da alamu laulayinta na rashin magana ne da kuma yawan jiri. Akwai magungunan da zan haɗa mata, amma gaskiya dole ta rage fita saboda kar ta je jiri ya ɗibe ta idan wajen da bai dace ba, ko ma za ta fita sai ta kasance wani na tare da ita." Kalisa ta ƙura musu ido alamun tambaya. Mom ta ce, "Khalisat, kina da shigan ciki fa na wata 2." Kalisa ta kalle sa amma ta kasa cewa komi, sai ta dogara da kanta hawaye na zuba. Mom ta ce, "Oya mu je na kai ki wurin shi." Da sauri ta miƙe, amma jirin ta fara gani ta koma ta zauna. Mom ta ce, "Ikon Allah, kaga wani sabon salon laulayi, babu amai babu zazzaɓi sai jiri da rashin magana." Mom da Ummi suka riƙe ta suka sa ta a mota. Ummi ma ta bi suka tafi asibitin. Har ɗakin da Haidar yake suka kai ta, ta zauna a kan kujera, su kuma suka fita. Kifa kanta ta yi a kan cikin shi tana kuka sosai, ta kama hannun shi ta riƙe gam tana sauke numfashi ta shiru, sai can ta ɗago kanta tana kallon shi ta ce, "My guardian angel, ka tashi, please, ya kamata ka tashi ko dan baby ɗinmu." Hannun shi ta riƙe ta kai kan cikinta ta ce, "Ya Haidar, ka ji fa bugun zuciyar baby, kana ji, ka tashi gaba ɗaya, duka muna buƙatar ka." Ta fashi da kuka sosai ta kankame shi. Hawayenta sai gangarawa suke a cikin shi ba tare da Haidar ya yi motsi ba, amma zuciyar shi ce ta fara aiki da sauri. Nan da nan computers ɗin da ke ɗakin suka fara alƙara. A dan firgice Kalisa ta miƙe tsaye tana kallon shi ta ce, "Za ka tashi ne? Bari na kira doctor." Juyawar da za ta yi jiri ya ɗibe ta za ta faɗi. Daidai lokacin Haidar Abuja ya shigo ɗakin, ya yi maza ya taro ta. Su Dad na bayan shi. Dad ya ce, "Me ya same ta Haidar?" Ya ce, "Faɗuwa za ta yi." Dad ya kalli Mom ya ce, "Daga yau har kara ƙara fito da Khalisat asibiti. Ba ta da lafiya, kar ta je ta faɗi." Ya ce, "Khalisat, ki haƙuri, idan kin warke sai ki ci gaba da zuwa ko?" Bata iya ma Dad gardama ba ta ce to. Muryar kuka ta ce, "Dad, yaya Haidar tashi zai yi yanzu nan yayi motsi." Kowa ya kalle shi amma ba ga alamun motsi ba. Ta juya za ta koma wajen Haidar amma jiri ya ƙara ɗiban ta, Kalis ya riƙe ta. Dad ya ce, "Kalis, mai da ita gida." Kalisa ta fashi da kuka tana iyo, "Wallahi tashi zai yi." Har Kalis ya fita da ita daga ɗakin ihun kiran sunan shi take. Su Dad duk suna tsaye a ɗakin, gani suka yi Haidar ya fara motsi da ƙafa yana ƙoƙarin buɗe bakin shi.
Ko ina na jikin shi na rawa. Dad ya ce, "Haidar, je ka kira dakta." Ummi ta sa gadon ta riƙe hannun shi ta ce, "Haidar, ka tashi, ga mu nan duka mun zo, ka tashi. Dan Allah." Kaɗan kaɗan yake buɗe idon shi har ya zo ya buɗe duka. Da farko dishi dishi ya fara gani, sai kuma idanun suka washe tas. Saukar da idanun nashi akan Ummi tana hawaye. Ya ce, "Ummi, Mai Jidda." Da ƙyar yake magana. Cikin hawaye ta ce, "Ita kake son gani?" Ya girgiza kai ta ce, "Ka bari a sallame mu sai ka je ganta." Dr. Luby ta shigo ta dudduba shi ta ce, "Wow, gaskiya wannan lamari yayi, daga tashin shi har ya fara magana. In har kana haka nan da one week ma za mu sallame ka." Ta ce za ku iya ba shi light abu ya sha kamar tea, don gobe ne zai fara cin abinci mai nauyi. Haidar Abuja da Dad suka ɗaga shi suka kai shi ya brush, ya wanke fuska, ɗago kan shi yayi ya ce, Dad da suka kai shi ya yi brush ya wanke fuska, ɗago kan shi ya ce, "Dad, ɗazu na ji muryar Mai Jidda, ko mafarki ne?" Dad ya ce, "Ita ne, amma ba ta da lafiya. Na ce Khalis ya kai ta gida." A ruɗe Haidar Nijar ya ce, "Dad, please ku kai ni wajenta." Dad ya ce, "Ka dage ka ji sauƙi a sallame ka sai mu kai ka." Suka fito da shi aka bashi tea kaɗan ya sha. Bayan Khalis ya bar Khalisat da Zulayat ya dawo asibiti ya tarar Haidar ya tashi, ba ƙaramin murna ya yi ba. Haka suka ci gaba da kula da Haidar gaba ɗaya. Babu wanda ya faɗa ma Khalisat ya tashi saboda yadda ba ta da lafiya. Shi kuma Haidar maganar shi ɗaya, Mai Jidda, Mai Jidda. Satin Haidar 2 da tashi ya warware ras kamar ba shi ba, yau ne kuma za su dawo gida. Khalisat kam yau ciwon ya fi na kullum, kuka kawai take. Mom da Zulaiha da aka kai ta wajen Haidar, amma Mom ta ce ta je ta yi bacci, in ta tashi sai a kai ta. Zulaiha ce ta kai ta ɗakinsu da ta gyara ta kwantar da ita kan gado, tana sanye dama cikin wani dogon farin shimi ya cinya. Juyi kawai take a kan gadon tana jin zuciyanta na mata wani iri kamar za ta yi amai. Hawaye na gangara ta gefen idonta, ƙaramin turaren da ta ji ya sa ta ɗago kanta ta kalli ƙofar. Ji ta an buɗe ƙofar, da sauri ta sauko daga gadon. Bakinta na ƙoƙarin furta wata kalma mai kama da Yaya Haidar. Tsayawa ya jikin ƙofa yana ta murmushi ya buɗe mata hannu. Ta ɗaga ƙafarta za ta yi gudu amma jiri ya sa za ta yi baya ta zube. Zubewa a ƙasa ta yi da sauri. Haidar ya ƙarasa ya kamo ta, ta faɗa ƙirjin shi tana mai da numfashi. Da sauri da sauri Haidar ya rungume ta tsam. Hawaye ya cika mai ido ya ce, "Mai Jidda, me yasa kika rame haka?" Ba bakin magana sai kuka. Sosai take har da majina take kukan. Ya ajiye ta kan gado ya tashi ya je gaban dressing mirror. Ya ɗauko tissue ya zo ya zauna kusa da ita. Ya share mata majina, ya sa hannun shi ya share mata hawayen yana girgiza mata kai. Ya riƙe fuskarta ya ce, "Mai Jidda, ki daina kuka. Ba gani ba na dawo na ji sauƙi, kin ji?" Ta girgiza kai, hawaye na ci gaba da zuba. Hawayen da ya cika idon shi ma suka zubo. Ya ce, "Mai Jidda, please ki daina kuka." Ya kwanto da ita jikin shi ya ɗaura hannun shi a kan cikinta ya ce, "Wannan zai iya shafar bebinmu, don haka ki daina." Cikin kuka ta ce, "Ya Haidar, wata 2 baka tare da ni, ka tafi ka bar ni." Ta faɗa kan ƙirjin shi tana kuka. Shafa kanta ya ce, "Na yi alkawari ba zan ƙara ba, kin ji?" Ya share mata hawayen, ita ma ta sa hannu ta share mai. A hankali yake lalubar leɓenta kamar su ya sumbace ta. Sai da suka yi kusan minti 10 a hakan sannan ya ɗago ta ya ce, "Mai Jidda, me yasa ba ki cin abinci?" Ta langaɓe mai kai ba tare da ta yi magana ba. Ya muntsule kumatunta a hankali ya ce, "Yanzu za ki ci. Ba na so kina barin kanki da bebi na da yunwa." Ta rufe idonta da sauri. Wayan shi ya ciro ya ce Zulaiha ta kawo mai abincin Khalisat. Ba daɗe ba Zulaiha ta kwankwasa, Haidar ya ce, "Shigo." Khalisat na ƙoƙarin ƙwace kanta daga jikin shi amma ya riƙe ta. Da sauri Zulaiha ta fita tana dariya ƙasa-ƙasa. Haɗa mata tea mai kauri yayi, sai kuma fatan plantain da mom ta yi mata. Yana da kyau sosai ga mai ciki. Haidar ya zuba plate ya ajiye su a kan stool. Ya ɗago ta tana wani taɓa fuska tana shirin yin kuka. Ya ce, "Ya kamata ki ci wani abu." Ta cusa kanta ƙirjin shi, "Yaya, wallahi bana so." Cike da damuwa ya ce, "To me yake so?" A hankali ta ce, "Agwaluma."
Sai da ya ɗan yi dariya ya ce, "Tom, in kina son agwaluma ki ci abinci ko kaɗan ne, kin ji." Ta girgiza kai, ɗebowa ya sa mata a baki, ta haɗiye kamar arziki. Har ta ci kusan rabin plate ɗin, tura abincin ta fara yi, tana ƙoƙarin miƙewa tsaye da sauri. Haidar ya kamo ta ya ce, "Mai Jidda, ina zaki? Kin san kina ganin jiri." Ƙoƙarin tura shi take amma ya kankane ta, wani amai ne ya taho mata. Amai ta dinga kwaro ma Haidar a jiki, amma ko damuwa bai yi ba, yana ganin yadda idanunta ke juyawa. Ya zauna da ita a ƙasa har jikinta har rawa yake, idanun shi ya cika da hawa, ya ƙara matse ta jikin shi. Sai da ta gama amanta sai jinginar da ita a gado, ya shiga bayi ya haɗa ruwa mai ɗan zafi ya fito. Ɗaukan ta ya kamar jaririya ya kai ta bayan jikinta, kayan jikinta ya cire, ya mata wanka, sai kallon ta yake, ita kuma ta kulle idonta saboda kunya. A hankali ta ji ya ce, "Mai Jidda, ya kamata ki canja." A hankali ya ɗaura hannun shi kan ƙirjinta ya ce, "Wannan ma haka. Jifa yadda suka girma gaba ɗaya kin canja." Kukan shagwaɓa ta fashe da shi tana yafa hannu, a hankali ta ce, "Ka daina yi min magana haka." Ta tura hannun shi da kan ƙirjin nata. Ya ɗan yi murmushi ya ce, "I love you." Ta ce a hankali, "I love you more." Sai da ya gama mata wankan sannan ya fito da ita. Mai ya shafa mata, jikinta ya zafi sosai. Ko idonta ba ta buɗewa duka. Ya ɗauko wani shimi ya sa mata, ya kwantar da ita kan gado ya lulluɓe ta da bargo. Tsugunawa ya shafa mata kai. Buɗe idonta ta yi kaɗan, hankali ta ce, "I love you, Yaya Haidar." Ta kamo yatsan shi ta sa a bakinta. Hawaye ya cika idon shi, ya kai bakin shi ya sumbaci goshinta ya ce, "I love you too." Haka bacci ya gaba da ita. Cikin dabara ya ciro yatsan shi ya sannan ya bar ɗakin ya kira Zulaihat ta zo ta gyara inda ta yi amai. Kalisa da ranar bacci ta sha, sai magariba ta tashi, har lokacin zazzaɓi bai sake ta ba. Haidar ya shigo ya taimaka mata ta yi brush ta zo ta yi sallah. Suna zaune yana ƙoƙarin ba ta abinci ta ƙi ci. Haka kuma kwasa ƙofa ya ce a shigo. Duka family ne. Da sauri Kalisa ta janye jikinta daga nashi. Mom ne da Dad suka yi murmushi. Mom ta ce, "Son, na zo koranka daga gidana ne. Ka tattara ka ɗau matarka ka tafi gidanka. Na ma tura an gyara gidan. Yau da safe kaga sai ka yi jinyarta da kyau." Kowa ya fashe da dariya. Haidar Nijar murna amma sai ya ɗan gintse. Kalisar kanta ƙasa, Dad ya ce, "Jidda a jikin?" Ta ce da sauƙi. Mom ta ce, "Ai na ga alama tun da Husbi ya dawo." Zulaihat ta fashe da dariya. Dad ya ce, "Oya kuma juya, muna jiran ko a falo." Dad, Ummi da Mom ne suka fita. Kalis ya ce, "A tattara a bar mana gida, ko ba haka ba mai cucu?" Ta ce, "Eh, mun gaji da ganin love. Ina ma a ce Tima na nan bata tafi honeymoon da Faruk ɗinta ba, da ta sha kallo." Suka fita daga ɗakin suna dariya. Haidar ya shirya ta, ya sa mata hijabi, ko kaya bai ɗaukar mata ba suka fito falon, kanta na ƙirjin shi saboda jirin da take gani. Har mota suka raka su, Haidar ya sa ta a mota ya rufe. Sannan ya zaga ya shiga. Ummi ta leko ta ce, "Ka biya da ita asibiti. Ka san a cikin wata 2 ne su ba ta maganin jirin nan." Dokar da kanshi yayi yanzu Ummi ta san ranar, ya ja mota suka tafi. A bakin wani supermarket ya tsaya ya kalli Kalisa wanda idon ta alimshe yake. Ya ce, "Za ki iya bi na, mai Jidda?" Ta girgiza kai. Ya matso da bakin shi ya sumbace ta a goshi, jikinta ya yi zafi. Ya ce, "Bari na siyo miki agwalumanki da kuma me?" Ta ce, "Madaran kuka." Dariya ya sosai ya ce, "Supermarket ne fa, samun madarar kuka zai yi wuya." Ya fita ya kulle motar, kaya ya dawo da su niki-niki ya ajiye a bayan mota, ya kalle ta ya ga ta yi bacci. Shafa cikinta ya ce, "Allah ya kare min baby na, Allah ya ba maman shi lafiya." Ya matso da kanshi ya sumbaci goshinta sannan ya ja mota sai gidansu da ke Abuja. Yana wani mai gadi ya zo ya buɗe mai mota ya shiga, sai da suka gaisa da mai gadi sosai ya ɗauko ledar gasashen kaza ɗaya ya ba shi, aiko ya dinga godiya. Kayan da ya siyo ya fara shiga da su ciki, mai gadi ya taya shi, sannan ya dawo ya ɗauka Lisat kamar yarinya a kan gado ya je ya kwantar da ita.
Bayi ya shiga ya wanka ya awwala, sannan ya fito ya zura jallabiya ya fesa turare, a hankali yake tashin ta. Mai Jidda buɗe idonta ta yi kaɗan, ta ɗaga hannayenta ta ƙara jawo shi jikinta ta rungume shi. Cikin muryar bacci ta ce, "Don Allah kar ka sake tafiya ka bar ni." Haidar hawaye cika idon shi, a hankali ya shafa fuskarta har ta farka ras. Haidar ya ce, "Mai Jidda, zo mu je mu yi sallah." Daga ta ya kai ta bayi. Sai da ya kara mata wanka ta yi brush sannan suka fito, dogon hijabin ta suka yi sallah. Haidar ya ce ina zuwa, ya fita cikin kayan da ya siyo mata. Wata rigar bacci ta ɗauka na silk mai shegen kyau, kusan rabin ƙirjinta a waje, ta sa ta kama gashinta. Ta yi kalaba ƙwaya ɗaya sai abin ya yi mugun kyau, ta fesa turare. Ta gaji da jiran shi, ta biyo shi a bakin ƙofa suka yi kicibis. Wani kallo ya bi ta da shi suka ƙarasa a ciki, a baki yake ba ta abincin yana kallon ta ta ci sosai kamar mara lafiya ba kamar mara lafiya ba. Sai da ta kai kwanukan kicin ta dawo ta zauna a jikin shi, ya tallafo cikin muryar shagwaɓa ta ce, "Na gode yaya Haidar, na ga kayan da ka siya min." Hannu ya ɗaura kan lips ɗinta ya girgiza mata kai. Ya ce, "I love you too, my man." Nan ya fara wasa da kitson da ta yi. Tana jin shi ta ƙyale shi har ya warware mata shi. Da sauri tana ka iya kitso ne da ta ga yana ƙoƙarin yi mata wani. Ya murmushi ya ce, "Eh, kitson yaran Nijar. Zan miki." Ta yi raurau da ido ta ce, "Za ka mai da ni bararoji ne ko?" Haidar ya kalli yadda ta shagwaɓe sai ta ƙara kyau. Ya ce, Da ba shi Zulayar ke miki ba lokacin kina Nijar." Ta ce, "Ani dama kawai sai dai." Ya ce mi. Ya kama gashin ta ya mata ƙwaya ɗaya irin wanda ya ciko ɗin nan a goshi, ya daga ta ya ce, "Mu je ki gani." Ya zaunar da ita kan mirror ɗin ya haɗa kan shi da nata, yanda ta ga yana kallon ta ta mirror ya sa ta sauke idonta da sauri. Hannun shi ya kai haɓarta ya ce, "Ki kalle ki mana, ki kalle ni, bai yi kyau ba ne?" Ta murmushi ta rufe idonta. Zagayowa ya tsuguna a gabanta. Yana mata wani irin kallo gaba ɗaya, ita kuma ta tsargu kuma ta san me yake nufi. Bai ƙyale Khalisat ba dai sai da ya sama wa kan shi nutsuwa yadda ya kamata suka ba junansu farin ciki. Tun daga ranar suke shan soyayya so Khalisat ta saba da soyayya Haidar, tuni sun koma bariki. An sha bikin coci da Khalil sai kuma Zulaihat da Haidar Abuja. Khalisat yanzu watan cikinta 8 daidai da so ɗaya ba su taɓa samun saɓani da Haidar ba. Yana tattalinta tana tattalin shi. Zaune yake a ofis ya ji wayan shi na ƙara, ganin Mai Jidda a sikirin ya sa ya ɗauka da sauri yana murmushi ya ce, "Mai Jidda, kina missing ɗina ne?" Ta yi murmushi ta ce, "Guardian Angel, ina son zuwa wajen Ummi ne." Ya ce, "Ki bari na da na kai ki, bai kamata kina driving ke kaɗai ba a yanda kike." Ya ce, "Amma fa ki shirya, na san ki." Ta yi dariya ta ce to. Ko minti 30 bai yi ba ya dawo sai da suka soye sannan suka ɗau hanya su ma sun kusan ƙarasawa gidan Ummi. Ta ga mai sai da goruba ta shagwaɓe ta ce ta goruba. Ya kalle ta ya ce, "Na ki siya?" Ta fara hawaye. "Bebin ka fa ke so." Ya faka mota da sauri ya ce, "A daina ma bebi na ƙarya, ba ma ya cin goruba. Zan siya ne kawai saboda ina son ki." Eh, ta fashe da dariya. Ya kama hannunta suka ƙarasa wajen mai sai da goruba. Har za ta shiga mota ta ji an ce Khalisat, da sauri suka juya. Faisal ne ya yi mata wannan kiran. Kalisa ta koma kusa da ya Haidar ta riƙe shi ta ce, "Yaya, ni ban san shi ba." Haidar ya ƙura mai ido ran shaɓace ce, "Lafiya?" Faisal da ya dawo kamar almajiri ya ce, "Soja ka yi haƙuri, kar ka kama ni. Wallahi yarinyar nan na san ta a Nijar, dama haƙuri nake son bata akan abin da na mata a baya." Ya fashe da kuka sosai. Haidar ya ce, "Me ya kawo ka Najeriya?" Ya share hawaye ya ce, "Wallahi ban sani ba. Wasu 'yan fashi ne suka zo gidanmu suka kwashe komai suka mun duka. Sun ce wata matata mai suna Luwai da na saka ita ta turo su. Da na saka suka ƙara min wani dukan, farkawan da na yi shine na ganni a Najeriya." Ya fashe da kuka. Kalisa ta cusa kanta a ƙirjin Haidar tana kuka ta ce, "Yaya, mu tafi, ba na son ya ƙara raba ni da kai." Magana take tana kuka. Haidar yana da tausayi. Haka Allah ya shi. Bandir na 1,000 da har 100,000 ya miƙa mai ce, Gashi, ka koma gida. Faisal ya karɓa yana godiya sosai. Haidar ya sa Kalisa da mota. Har ya shiga ya zauna, Faisal ya ƙara leƙowa ya ce, "Don Allah Haidar, Haidar, Haidar mafarauci ne?" Haidar ba tare da ya kalle shi ba ya ce, "Eh." Da sauri Faisal ya tsuguna yana, "Ka yafe min Haidar, don girman Allah." Haidar ya ce komi ya wuce. Suka ja motarsu har gidan Ummi, amma Khalisat bata da daidai ba. Haidar ya rungume ta ce, "Mai Jidda, ki rage tsoron nan, babu abin da zai miki, ba zai ƙara dawowa ba." Ta ce, "Ka tabbata?" Ya girgiza mata kai, ya manna mata kiss har ta natsu, sannan suka ƙarasa ciki. Rayuwa gaba ɗaya ta yi wa Khalisat da Haidar daɗi. Sun yi nadama gaba ɗaya, su mai gadi da yaran nan guda 10 suna gidan yari gaba ɗaya. Nadama suka yi ba kaɗan ba akan abin da suka aikata. Kalistin ya maye gurbin 'yan uwan Cucu, ya zama dad da mom da komai nata. Haidar da Zulaihat sun ɗinke, babu mai jin kansu. Tun safe Kalisa ta tashi da ciwon baya sosai, a ruɗe Haidar ya kai ta asibitin da ke cikin barar. Ranar ya Bint ba ta duty, Dr. Mrs. Sef ce a duty. Mrs. Sef ita ta karɓi haihuwar Kalisa, inda Kalisa ta santalo kyakkyawan yaron ta namiji, kamar shi ɗaya da baban shi, yaron kamar ɗan Indiya. Haidar tsabagen murna sai da ya ba Mrs. Sef kyautar kujerar Maka. Ranar suna 'yan uwa da abokan arziki suka shaida sunan yaron mai suna Hidayatullah. Yaron nan sosai son kowa ne, ƙin wanda ya rasa. Duk lokacin da Haidar zai kalli Hidayatullah sai ya ji son Khalisat ya ƙaru a ran shi. Tuni kenan komi farko ya yi zai ƙarshe, bai taɓa tunanin zai warke har ya samu haihuwa ba. Bayan 40 Khalisat ta dawo gidan mijinta. Yau weekend Haidar na gida yana wasa da Hidayatullah. Khalisat ta shigo ta sa wasu haɗaɗɗun English wears, sai ƙamshi take zubawa. Haidar ya bi ta da kallo ta zo ta zauna kusa da shi, ya kalle ta ya ce, "Stupid village man, you better." Sai ta iya shiru. Sauri Kalisa ta yi ta toshe mai baki ta ce, "Mai yaya Haidar, mai guardian, dan Allah ka daina tuna wannan kalaman, gaba ɗaya fa haushi suke ban. Lokacin yarinta ce ya sa na faɗa ka." Haidar ya janyo ta jikin shi na ya ce, "Na sani, na tuna lokacin ƙirgan dangi kike." Kalisa ta rufe hannu ta ce, "Wannan ba daidai ba ne, ƙarya ne wannan, macuci kawai, wallahi na girma a lokacin." Ya mana mata kiss ya ce, "Biyu, ina son ki sosai." Ta rungume shi ta ce, "I love you too. Kamun halacci abin ƙaunata, farin ciki na, zaujina, habibina, nisful hayat ɗina, oh my sweet Haidar." To yanwa duka-duka a nan wannan labari ya zo ƙarshe mai suna Khalisat, wanda marubuciya Maman Abdul ta rubuta, sadaukarwa ga marubuciya Khalisat Haidar. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam.